Batu ne na zarge-zarge da ya dabaibaye tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje game da tashar tsandauri ta Dala Inland Dry Port, inda ake zargin 'ya'yansa da mallake kaso mafi yawa da wannan tashar, wadda kuma mallakin gwamnati ce, wanda ake zargin 'ya'yansa da kaso mafi rinjaye a hannun jari na wannan tasha ta Dala Inland Dry Port. Batu ne da yake ya mutsa hazo, wanda ake ganin dama akwai zarge-zarge da gwamnatin Kano mai ci ta Abba Kabir Yusuf take yi wa tsohon gwamna Ganduje, a musamman akan badakalar kuɗi da ta ce ta bankaɗo bayan hawanta mulki, bayan ta gaji shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dama akwai batu na zargin karɓar dala a wancan lokaci da har yanzu batun yana gaban shari'a. Amma dai bari mu baku bayanin yadda abun yake tun da farko game da ita wannan tasha ta Dala. To akwai batutuwa dai da yawa wanda wani binciken kwakwab da jaridar Premium Times ta yi ya gano cewa tsohon gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya karkatar da kashi 20 cikin 100 na kasan hannun jarin gwamnatin Kano a tashar tsandauri ta Dala Inland Dry Port zuwa wani kamfani mai zaman kansa wanda jaridar ta ce mallakin 'ya'yansa ne. Jaridar Premium Times ta bankaɗo cewa a ranar 4 ga watan Satumbar 2006, kusan shekara 10 kafin Ganduje ya hau mulki, gwamnatin jihar Kano ta sanya hannu a wata yarjejeniya da gwamnatin tarayya, inda ta sami kaso 20 cikin 100 na tashar Dala Inland Dry Port a lokacin gwamnatin Ibrahim Shekarau. Kwamishinan kasuwanci da masana'antu na lokacin, Ahmad Yakasai, ya sanya hannu a yarjejeniyar. Wannan mallaka da jihar Kano ta yi a lokacin ya biyo bayan manufar ci gaban tashoshin sauke kaya da gwamnatin tarayya ta kaddamar a shekarar 2003, wadda ta ƙarfafa gwiwar 'yan kasuwa masu zaman kansu da ta hanyar ba su dama su mallaki kaso mafi tsoka 60 cikin 100 na hannun jarin tashoshin, yayin da aka ware kaso 20 cikin 100 ga gwamnatin tarayya da wani kaso 20 cikin 100 ga gwamnatin jiha. A wannan lokaci, jihar Kano ta ɗauki alhakin biyan kaso 20 cikin 100 na hannun jarinta ta hanyar samar da ababen more rayuwa da suka hada da hanyoyi, wutar lantarki da ruwa a wurin da ta samar da hanyar, wato a Zawaciki da ke karamar hukumar Kumbotso. Sai dai wasu halolin gudanar da aiki a wajen gwamnatin tarayya suka kawo cikas har suka hana aiwatar da aikin tashar a tsawon mulkin gwamna Shekarau da magajin Rabi'u Kwankwaso. Amma maganar dry port ɗin ta sake tasowa a lokacin Ganduje, inda ya aiwatar da tsohuwar yarjejeniyar ta hanyar bayar da kwangilar ayyuka da asali gwamnatin jiha ce ke da alhakin aiwatarwa bisa yarjejeniyar da aka kulla tun farko. A wannan gaba ne Premium Times ta sanar da cewa Gandujan ya cire jihar Kano daga cikin masu hannun jari a aikin tashar gaba ɗaya ta hanyar sanya 'ya'yansa su zama daraktoci kuma masu riƙe da hannun jari a ciki. Premium Times ta gano cewa a lokacin da Ganduje yake gwamna, ya saka 'ya'yansa a kamfanin da za su mallaki tashar, sai ya ɗauki kuɗin jihar Kano sama da naira biliyan 2 ya ba da kwangilar a gyara wannan tasha domin ta soma aiki. Premium Times ta gano cewa Ganduje ya yi amfani da ikonsa na gwamna a wancan lokaci, inda ya yi gaban kansa ya mika kasan jihar Kano ba tare da bin doka da ka'ida ba zuwa ga wannan kamfani da 'ya'yansa ke mallaka. Babban daraktan ma'aikatar kasuwanci da cinikayya ta jihar Kano, Bashir Uba, ya shaidawa Premium Times cewa lallai jihar Kano ba ta sayarwa da kowa hannun jarinta na tashar Dala ba. Hasali ma a yanzu haka tana binciken yadda aka yi wasu da ba gwamnati ba ke da mallakin kashi 80 na hannun jarin tashar. A shekarar 2019, hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa ta yi barazanar kawo ƙarshen yarjejeniyar saboda rashin ci gaba da aikin samar da tashar. Hukumar ta nuna cewa in banda ofishin da aka gina a watan Janairun 2011, babu wani aikin gini da aka yi tun lokacin da aka bayar da aikin. A lokacin da kamfanin ya fara rijista a 8 ga watan Disambar 2003, daraktocin su ne Ahmad Rabiu da ɗansa Rabiu Ahmad Rabi'u. Amma a babban taron shekara-shekara na kamfanin AGM ranar 5 ga Maris ɗin 2020, an sauya daraktocin, inda aka sauya ɗansa Rabi'u da sauran daraktocin da 'ya'yan Ganduje, wato Abdulaziz Abdullahi Umar, Umar Abdullahi Umar, Muhammad Abdullahi Umar, sai kuma wakili Abubakar Bawuro. Hakan ya bayar da damar baiwa kowanne daga cikin 'ya'yan Ganduje zama masu kashi 20 cikin 100 na jimillar hannayen jarin tashar. Rabi'u da Bawuro sun samu kashi 20 kowanne. Wannan sabon tsarin ya kawar da gwamnatin jihar daga cikin masu hannun jari. Jaridar ta bayyana cewa ba a bi matakan da suka dace ba wajen karɓe hannun jarin gwamnatin Kano. Lauyan Kano Ibrahim Idris ya ce idan gwamnati za ta sauya hannun jari nata zuwa hannun wani, dole ne a bi tsarin doka. Wato samun amincewa daga majalisar zartarwa ta jiha, wasu lokutan kuma daga majalisar dokoki, da kuma sanarwar jama'a ta hanyar tallace-tallace a jaridu, kamar yadda yake a dokokin hukumar kula da hannun jari ta ƙasa SEC. Bayan shekaru 2 da aka yi a rajistar tashar da kundin daraktocinsa, an sake sabunta rajistar ranar 19 ga Oktoban 2022 domin cire 'ya'yan Ganduje a matsayin masu hannun jari a mayar ga Abubakar Bawuro. Bisa ga sabbin hanya Abubakar Bawuro ya bisa ga sabbin bayanan rajistar, Abubakar Bawuro yana riƙe da Cikin 100 na hannun jarin kamfanin. Ahmad Rabi'u na riƙe da 20 cikin 100, babu Kano a ciki kwata-kwata. An kuma ƙara wasu sabbin daraktoci: Adamu Aliyu Sanda, wani lauya da ke Abuja, da Hassan Bello, tsohon sakataren hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa. A martanin gwamnatin jihar Kano kuwa, tun bayan ficewar Ganduje daga gwamnati, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya nuna rashin amincewa da sauya mallakar tashar ta Dala Inland Dry Port. Gwamnatin ta ce bai sayar da hannun jarin jihar ba, kuma har yanzu rijista na nuna Kano na da kaso 20. Daraktan zuba jari a ma'aikatar kasuwanci Bashir Uba ya ce rijistar hukumomin gwamnati har yanzu na nuna cewa jihar Kano na da wannan hannun jari, kuma ana gudanar da bincike domin gano yadda mutum guda, wato Bawuro, ya samu iko da kaso 80 cikin 100 na tashar. Kano ba ta da komai. Idan za a iya tunawa dai, tashar ta fara aiki bayan marigayi shugaba Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da ita a 30 ga Janairun 2023. Tashar Dala Inland Dry Port na da matuƙar mahimmanci ga Kano, wadda ita ce cibiyar kasuwancin arewacin Najeriya. An samar da tashar ne domin sauƙaƙa shigowa da fitar da kaya, rage lokacin jigilarsu da kuma inganta cinikayya da ƙasashen makwabta da ba su da gaɓar teku irin su Nijar, Chad da Kamaru. Idan ana ci gaba da bibiyar mu a gaba, za mu zo da wasu ƙarin bayanai da kuma matsayar gwamnati, kila ko ɓangaren shari'a, dangane da wannan bankaɗa da aka yi, wanda yana daga cikin ƙoƙarin da muke domin wayar da kai a ɓangarori daban-daban da suka kamata a ce kun sani, wanda za su taimaka wajen wayar da kai da kuma sanin yadda abubuwa suke gudana a matakin ƙasa da jihohi da kuma sauran ƙasashen duniya. Kada a manta, idan wannan ce haɗuwar farko da wannan tasha tamu, muna fatan za a yi mana subscribe, kuma za a riƙa yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.